Atiku Abubakar ya ƙara samo wasu hujjoji wanda aka bashi, wato takardar Ahmad Bola Tinubu wanda ya kammala karatunsa wato a Amerika. To sai dai kuma ya nemi da kotun ta bashi dama domin ya gabatar da wa'innan takardu, wanda har yanzu kotun bata bashi wannan dama ba. Sai dai kuma wani bincike da aka gano a yanzu haka, an gano cewa wato takardar da Ahmad Bola Tinubu ya yi amfani da ita, wato ɓangaren da zai gabatar da takarar shi wato ta shugaban ƙasa, an gano takardar, abin da aka rubuta a jikinta, wato an rubuta Mrs. Bola, wanda ake ganin cewa wato Mrs. Bola za ta iya yiwuwa mace ce ko kuma wadda yake tare da ita, wato ɗiyarsa. Lallai wannan ya kawo babban ƙalubale. A nasa ɓangaren kuma Atiku wato har yanzu ba a bashi babbar wata dama ba wadda zai iya gabatar da wannan wato takarda. Sai dai kuma abin da ke faruwa a yanzu, tuni dai Ahmad Bola Tinubu ya fito kai tsaye ya yi bayani akan wato wannan takarda da wato Atiku Abubakar ya samo wato a babbar jami'ar da ke a Amerika, inda Ahmad Bola Tinubu yake iƙirarin can ne ya je ya yi karatu. To sai dai dama wato Atiku Abubakar tun bayan yanke hukunci inda aka kori shari'ar su, ake cewa wato shari'ar tashi baya da hujja balle makama, wanda hakan ya sa aka kada shi wato a shari'ar da ya gabatar, inda tuni Atiku Abubakar bai yi ƙasa a gwiwa ba kuma sannan bai haƙura ba, ya dinga wani binciken inda ya je ya roƙi wato inda shi Ahmad Bola Tinubu ya karatu wato Amerika, inda ya je yake roƙon alfarma a bashi takardar kammala karatun wato Ahmad Bola Tinubu, inda yake iƙirarin cewa ya je ya kammala karatu a can. Tuni dai aka ɗauki wannan takarda, inda sabuwar dambarwa ta ƙara ɓallewa a tsakanin Ahmad Bola Tinubu da Atiku Abubakar. To amma sai dai Ahmad Bola Tinubu ya ce wannan bayanai da Atiku Abubakar da wannan bincike da yake yi bai rasa rabo da irin wato abin da ake kira da amshin shata. Tuni dai Atiku Abubakar yanzu dai ya miƙa wa kotu tayin cewa ya kamata a sake ba shi dama domin ya gabatar da wannan hujjoji, musamman ma na wannan takarda da ya amso. Sai dai kuma har yanzu kotun bata ce uffan akan wannan wato roƙo da Atiku Abubakar ya gabatar ba. Tuni dai ake kallon cewa dambarwa ta ƙara ƙamari, musamman ma a tsakanin Ahmad Bola Tinubu da ma Atiku Abubakar. Wannan dai babban wato ƙalubale ne wanda yanzu haka ake kallonsa a matsayin wata sabuwar dambarwa, wanda dai yanzu ita kotu ita ce ake jira domin a ji irin hukuncin da za ta yanke, musamman ma na cewar ko za ta karɓi wa'innan takardu da Atiku Abubakar ya amso. Sai dai wasu na ganin cewa akwai babban ƙalubale, musamman ma ga ɓangaren Ahmad Bola Tinubu. Sai dai kuma wasu na ganin cewa wato sauke Ahmad Bola Tinubu akan wannan kujerai ba ƙaramin babban wato abu ba ne, idan aka yi duba da irin yadda wato Ahmad Bola Tinubu ya miƙe tsaye, musamman ma akan wannan kujera tasa. Sai dai ana ganin cewa yanzu wadda ake jira a ji wato kotun appeal, domin a ji irin hukuncin da za ta yanke, shin ko za ta ba shi damar wato sake gabatar da wata hujja. Dama dai tuni kotu wato kotun ƙoli da ke Abuja ta kori shari'ar da ke tsakanin Atiku Abubakar da Ahmad Bola Tinubu, wanda hakan ne ya sa wato Atiku Abubakar ya yi rashin nasara a kotu. To amma duk da haka Atiku Abubakar bai yi haƙuri ba. Atiku Abubakar ya ci gaba da bincike. Sai dai wasu na ganin cewa binciken da Atiku Abubakar yake gabatarwa samsam ba zai masa wani amfani ba, idan aka yi duba da irin yadda wato Ahmad Bola Tinubu ya fi sa fada, kuma ba lallai ba ne ya ɗauki wannan mulki kai tsaye ya ba da shi, kuma ba lallai ba ne a samu kotun da ake ganin cewa za ta iya yanke hukunci kai tsaye ta ce ta sauke Ahmad Bola Tinubu, kamar yadda wasu ke gani. Lallai wato Atiku Abubakar lallai ya ƙara miƙewa, inda ya zage damtse ganin cewa shi ƙoƙarinsa a yanzu ya za a yi kawai ya samu mulkin Najeriya. Sai dai wasu na ma Atiku Abubakar wato magana akan cewa akwai addu'o'i da tun tsofaffin wasu malamai da suka yi masa na rashin Allah ya jarabce sa da wato son mulki, kuma Allah ya hana sa mulkin.
Wasu na ganin addu'ar wa'innan malaman ne ke cin shi, domin kuwa akwai lafazin da ya taɓa ci inda yake cewa kamar yadda ake faɗa, Atiku Abubakar yana cewa su addu'ar malamai ba ta yi masu komai, kamar yadda aka sha faɗa musamman ma lokacin da ya fito takara. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.